المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, a lokacin an samu tangarɗa ta yadda har aka kakkashe wasu daga cikin sahabbai da dama a dalilin wani rashin biyayya da aka samu wasu sun yi na umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa zaton cewa abin da suka yi daidai ne. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wasu maharba cewa kada su bar inda suke, ko menene suka je na faruwa, in dai ba shi ne ya aiko ce su sauko da kan wannan dutsen ba, su sauko. Su ne Ar-Rumat, wasu maharba guda 50 da Annabi sallallahu alaihi wasallam su akan wani dutse da ya shahara da wannan suna Jabal Rumat, yana jiki bayan dutsen Uhud, dan ƙaramin dutse ne. Annabi ce to ku tsaya nan ku yi mana, ku ba mu kariya ta wannan ɓangaren, ko menene ku ji ya faru, ko da mu muka yi nasara, kada ku ce za ku bar wannan guri, ku tsaya har sai izini ya zo muku daga waje na cewa kuna iya saukowa. To bayan Allah subhanahu wataala ya ba wa musulmi nasara, sun fatattaki kafirai, sun bi su da kisa, suna kwasar ganima, sai wasu suka ce to ai motsewar mu a nan ya zanto yanzu ba shi da wani amfani, tun daga shi yaƙi ya zo ƙarshe har ma musulmi sun yi nasara, haka mu ma mu sauka mu je mu kwashi ganima kamar yadda sauran ƴan uwanmu suke kwasa. Wasu daga ciki ƴan kaɗan, su mutum 10 ba, suka ce a'a, kun manta da umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu na cewa ko menene muka ga ya faru kan mu sake mu bar wannan guri. Amma duk da haka dai waɗannan ƴan uwa nasu suka sauka. Da ƙarshe kuma a lokacin baya can Khalid ibn Walid yana tare da maharansa suka kawo wato farmaki akan wannan 'yan tsirari da suka rage akan wannan dutse, duk suka kashe su, suka kuma bullo wa musulmi ta baya, suka yi ta saransu da suka. Ƙarshe al'amura suka rikirkice, nasara ta dawo kuma ba nasara ba. To wani Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha lati qul huwa min indi anfusikum. Ashe yayin da wata musiba ta same ku, Allah yana magana da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe yayin da wata musiba ta same ku, ita ce wannan harin da wannan mahara suka kawo muku ta baya, wannan nasarar ta juye. Qultum anna qad asabtum mithlaiha, alhalin kafin wannan musiba ta same ku kun ci samu ganima rubi biyu, wato kun samu nasara rubi biyu, kun yi nasara akan kafirai kuma kun yi nasara samun ganima. Qultum anna hadha, sai yanzu kuke tambayar ta yaya haka ta faru. Allah ce ka gaya musu huwa min indi anfusikum, wannan abin ya samo tushe ne daga karan kanku, wato ku ne kuka jaza wa kanku wannan abu. To wannan sunna ce ta Ubangiji subhanahu wataala, ba a cikin sahabbai kadai ba, a ko ina mutane sukan manta da abin da suka jaza wa kansu, su riƙa cewa ta ina ta ina abu ya kaza ya faru. Wani lokaci ma mutane suna ganin menene ya jawo matsalar da suke ciki, amma idansa sai ya rufe, su riƙa tunanin me yake faruwa har haka ta faru da mu. Saboda haka shi sakin dokar Ubangiji da ya shata wa mutane, ya ce ga yadda za ku rayu, kuna sakinta to ku sani cewa ko ku suwa ne ne Allah ba zai ƙyale ku, zai jarrabe ku. Yanzu muna ga yadda Allah subhanahu wataala ya jarrabi duniya ba ɗaya ba ma ƙasar mu ta Najeriya ba, sai dai ruwan da ya dake ka shine ruwa. Mu da muke cikin Najeriya muka ga irin rayuwar da mutane suke ciki ta wahala, ta babu, ta yunwa, ta karanci, ta rashin tsaro. Ana kwana a tashi cikin tsoro, mutum yana gidansa bai samu nutsuwa ba, ya fita waje bai samu nutsuwa ba, ya tafi kasuwa babu nutsuwa, masallaci ba nutsuwa. Wannan abin da muke ciki bai kamata ma muna tambayar me ya jawo mana haka ba, ko mu ɗauki laifin mu ɗora wa wani mutum ɗaya ko wani ɓangare ɗaya. Yadda Allah ɗin ne ya ce qul huwa min indi anfusikum, ku kuka jawo wa kanku, ku kuka jawo kanku. Mu duba mu ga yadda duniya yanzu gaba ɗaya tattalin arziki yin ta yake ja da baya, rayuwa hauhawar farashi take ƙara yawaita. Wani hauhawar farashi ba wai ƙasar mu kaɗai ba, hatta ƙasar Amerika wadda ake ganin ƙasar da tattalin arziki mai ƙarfi, har su suna fama da wannan hauhawar farashi. Duk duniya inda ka je wannan hauhawar farashi da muke ta kuka akwai shi a ko'ina, sai dai kawai na wani gurin ya fi na wani gurin tsanani. Watakila wata ƙasar suna da tattalin arzikin da mutane suna da abin hannunsu, ko da kayan sun yi tsada za su iya samu. Kuma watakila akwai 'yan ƙungiyoyi na taimakon kai da kai da ake taimaka, ko ita kanta gwamnatin.
Tana kwatanta adalci, tana taimaka. Akwai kuma inda babu wannan. Daman tattalin arzikin abinda mutum yake samu, income ɗinsa, daman bai taka kara ya karya ba, daman ba isassa yake ba, hannu baka hannu ƙwarya yake. Sannan wannan bala'in ya zo ya faru, ko kuma ya zanto babu wani tallafi da yake samu daga ko'ina, da daga farar hula wala daga gwamnati. To kaga wannan, shi wannan masifa sai ta fi masa tsanani, wannan hauhawar farashin sai ta fi damunsa. Amma fa ko'ina akwai shi. Kuma gamar da yadda masana suke faɗa, wato yaƙi ne na 'yan jari hujja a junansu, yaƙi ne yake kaurewa a tsakankanin 'yan jari hujja da junansu wajen yadda za su samu ƙazamar riba a cikin harkokinsu na kasuwancinsu da na neman duniyarsu. Kaga mutum riba ɗin nan, riba ɗin nan kusan ita ce ummul aba'isin lalacewar komai. Allah mu ya gaya mana tintini, muna ji ne kawai muka yi kamar ba mu ji ba, ana faɗa kamar ba a faɗa mana. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah dama ya faɗa, yace zai rushe albarkar da take cikin riba. Duk yadda kaga dukiya da yawanta da tarinta, matukar dai akwai riba a ciki, Allah ya faɗa ya ce yamhaqullahu riba, riban nan da ta shiga cikin wannan abu sai Allah ya rushe ta, sai ya rushe ta. Wa yurbi sadaqat, abinda zaka bayar sadaka shi Allah yake albarkata, yake albarkata, zai yake haɓaka shi. To kuma wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha, ba wanda ya kai Allah faɗar magana ta zanto gaskiya, ba wanda ya kai Allah wato gaskiyar zance ko gaskiyar magana, babu wanda ya kai shi. To Allah ya faɗa ka. Mu duba mu ga yadda ƙasashe suka dogara da basussuka na riba, ake ganin tattalin arziki da ake cikin fama da rashi, musamman bayan COVID-19 ɗin nan. Ƙasashe sun shiga matsala ta babu saboda tsayawar harkoki da aka yi cak, ba shiga ba fita, saboda ka tattalin arzikin ƙasashe ya yi ƙasa. To sai ake ganin babu abin da za a bi a cikin wannan giɓin, sai an je an ciwo bashin riba. To waɗannan bankuna na duniya waɗanda suke ba da bashin riba, waɗanda wasu wato marasa tausayi suke su suka mamaye abin, masu ci da gumin wasu, masu tsotsar jinin al'ummomi, su ne kusan suka mamaye dukkan wani World Bank, wani IMF, wani Paris Club, wani London Club, waye waye, duk waɗannan mutane 'yanci ma zaune, illa iyaka kawai su ba da bashi, su saka kuɗin ruwa akan wannan bashin, ta haka suke azarta kansu. Ai ba wani abu ne Paris Club ko London Club, mutane ne da suka harhaɗu daga ko'ina a duniya suka assasa wani abu wanda za a riƙa ba da bashi da ruwa a ga ƙasashe. Kuma kafin a baka bashin nan sai an yi wani abin da za su san cewa kuɗinsu zai dawo. Shi yasa ake sa sharuɗa na a rage tallafi ko a cire tallafi akan wasu abubuwa da ake bawa 'yan ƙasa, sannan a ƙara haraji, VAT a ƙara shi, taxes su ƙara yawa akan mutane, ba don komai ba saboda kuɗaɗen da za su riƙa samu zai karɓa daga wannan gwamnatocin ya zanto akwai shi. Shi yasa har kullum in suka ce ƙasar ku tattalin arziki kuna farfadowa yana kyau, to ma'ana foreign reserve ɗinku yana sama, mutane kuma suna cikin wahala, domin an cire dukkan wani subsidies da ake bawa mutane akan harkar kayan abinci ne ko akan harkar man fetur ne ko menene, an cire. Saboda haka kuɗaɗen da ake samowa daga abin da kuke fitarwa ku sayar ba zai tuho ya yi aiki cikin talakawa ba, za a bashi a foreign reserve. Foreign reserve zai taiwa su kuma dama anan suke kwasar abin da suka baka bashi. Za su baka bashi, inda dala suka baka bashi, dalar nan zaka da musu da ita ba naira ba. Saboda haka foreign reserve ɗinka kai ma ka je ka sai da abu an baka dala ka ajiye, wannan dala ita ce za su karɓe. In ka shigo da ita cikin ƙasar ka za ta koma naira, za ta koma cikin amfanin 'yan ƙasa. To su wannan ba ta yi musu amfani ba. To saboda haka suke saka waɗannan miyagun sharuɗa ta yadda bayan ribar da suka ɗora maka kuma za su samu wato wani garanti cewa dukiyarsu ba za ta mula ba, domin sun datse maka hanyoyin da za ka yi amfani da dukiyarka da kake kayanka da kake sayarwa a duniya wajen taimakawa 'yan ƙasarka. Wannan shine Ubangiji subhanahu wata'ala ce zai rushe albarka da take ciki. An karɓo kuɗaɗen na bashin, Amma Allah ya cire albarkar da take cikin bashi. An ciyo, an ciyo, an ciyo, mutane ba su ga komai sai wahala ma da suke ƙara shiga ciki, sai wahala da suke ƙara shiga ciki. Kuma ba a ciyo bashin nan ba sai da niyyar wai a kyautata rayuwar mutane, amma kuma rayuwar mutane tana ƙara wahala. Wannan ba shi ke ƙara tabbatar mana da maganar Allah cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Mu duba mu ga ƙasar Turkiya a 'yan kwanakin nan, shi shugaban ƙasar Turkiya Rajab Tayyip Erdogan ya ɗauko wani yunƙuri na cewa sai ya yaƙi riba, sai ya yaƙi riba a ƙasarsa. Saboda haka ya rage ribar da take cikin basussukan ƙasarsa da suke ake bawa, ake bayarwa. Wannan ta sa ita kuma lera, wato kuɗin ƙasar, yake ta karyewa. Tun lokacin da ya zo ya hau a lera 2.5, 2.5 lera shi yake sayan dala ɗaya. Ya zo sai da ya kai 7.5, yanzu yana magana 11.5 ko ma fiye da haka, ban sani ba ko ya ma karu a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda haka kullum lerarsa tana ƙara karewa. Saboda mai? Saboda ya ɗauko yaƙi da wasu mutane waɗanda sun zama 'yan dabar jari hujja ne, wanda ba za su taɓa ƙyale shi ba haka nan ba tare da ya biya farashin ya kasu da yake ba. Mutane ne ba sa yin kowane irin aiki, ba sa sana'antawa, ba sa ƙerawa, ba sa komai, illa iyaka kuɗaɗe ne kawai da suke tatsa na riba, da shi suka yi mugun arziki. Sai yake so ya rage wannan ribar. In ka rage ribar, to su kuɗin suka rage. Shi kuma hikimar yin haka, saboda waɗannan kuɗaɗe da ake ajewa kawai don a bada bashi da riba da su, tunaninsa cewa idan ya kassara ribar, dole masu kuɗin nan su fito da shi su sa su cikin sana'u, a yi kamfanoni, a yi ma'aikata, wanda kuma wannan damin shi ke raya al'umma. Da al'umma da za a ɗauki kuɗi a gina masana'antu, a gina kamfanoni, a yi kasuwanci da kuɗi, kowa zai ji cewa wannan kuɗin yana masa amfani. To shi yana ganin in ya kassara riba, dole ne in suka rasa yadda za su yi su samu kuɗi da wannan kuɗin, wato kuɗi ya haifar da kuɗi, dole su fito da su, su shigar da su cikin ayyuka na raya ƙasa, ayyuka na kafa masana'antu, kafa kamfanoni da sauransu. In suka yi haka, to al'umma kuma za ta yi arziki. Ba wata ƙasar da ta ci gaba kawai da kuɗin riba. Ƙasar da za ta ci gaba shine da masana'antunta, da kamfanoninta, da sana'u da ake yi, da ayyuka da mutane suke da shi a hannunsu. Wannan shi yake sa ƙasa ta rayu. To shi tunaninsa yana ga waɗannan kamfanoni na riba da suka mamaye arzikin ƙasar, suka sa ƙasar cikin wani hali, in ya kassara su to zai gina ƙasarsa. To su kuma sai su ce ba za mu ƙyale ka haka nan ba. Yayin da duk suka kassara, sai su musu kassara wato kuɗin ƙasarsa. Kuɗin ƙasarsa yana ƙara karewa, masu sa hannun jari a ƙasa za su ƙara janya da baya, sannan kuma mutanen ƙasa za su shiga wahala. Daga sun shiga wahala, kaya sun fara tashi, kuɗin ƙasar ba daraja, to shi zai samu matsin lamba kuma daga jama'arsa, daga mutanensa. Dole ya dawo ya ƙyale su su ci gaba da karansu ba babbaka. Saboda haka kusan su suke juya akalar duniya yanzu. Duk inda wata ƙasa da ka sani, ba ƙasashenmu na Afirka ba wanda daman su can suna ne cewa sun fita daga mulkin mallakar, kusan a cikin mulkin mallakar suke. Hatta manyan ƙasashe waɗanda ba na Afirka ba, kusan waɗannan 'yan jari hujja ɗin wasu suke rayuwa akan kuɗin riba, su ne suke juya duniya. To fa in ba mun dawo mun yi imani da wannan maganar da Allah ya faɗa cewa kuɗin riba, duk abin da za a yi harkar riba da shi ba zai yi albarka ba, to fa wallahi duk yadda muka kai ga dabarar da zamu tattalin arziki mu ya taso da riba, ba zai taso ba. Shi yasa da a ba wa mutane bashi amma da riba, ana so da wannan bashin su gina kansu, su samu arziki, su samu walwala. Amma fa an shigar da abinda Allah subhanahu wataala ya ce fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi, abinda shelanta wa Allah yaƙi ne da manzansa. Yayin da ka rungumi riba, kamar ka ce na Allah na shirya, fito mu yaƙi da kai. Ta ya ina dan adam zai kai labari in yace zai zo ya kurkuma da Allah subhanahu wataala? Allah ka ba mu mafita.